Madalla, sannan ku abokanan aiki na da ƙoƙari, Baby na suke tare da ku, kuma za mu dora daga inda muka tsaya. A madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki, mu ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri mai albarka.
Masha Allah, kana la quwwata illa billah. Allah da ikonsa za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am.
Amma kafin haka, to bismillah.
Eh, akwai wani sako da aka faɗa ne?
To, bayanin da nake yi shine 'yan baya waɗanda ba su shiga ba su zama sun hankalta, ya zama sun koyi wasu darussa ta yadda ko da abin ya zo masu, to dama suna da tunanin kowane lokaci zai iya zuwa, sai san yadda za su yi magane shi.
To, a kafin wannan, kasan akwai ai shiri da muke warewa na ranar Asabar.
Na'am.
Wataƙila ka iya tura musu wannan sako.
Kwanta da hankalinki.
Ina ga za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am. Na'am.
A shirin da ya gabata, ka yi bayanin cewa zuwa da wuri ko ya fi zuwa da wuri.
Na'am.
Ko ba haka ba? Saboda ta yi magana cewa ta tafi gida, tana kuma buƙatar kuɗin mota. Ko kuma dole sai ka bata ɗan wani abu tun da dai da nisa.
Na'am.
Kuma kai a lokacin baka da shi. To me ya ci gaba da faruwa?
A wannan lokaci muka bar wannan magana a haka, Allah da ikonsa kamar al'amarin ya wuce. To ni ban san abin da ake ta yi ta ƙarƙashin ƙasa ba. To, rannan lokacin Juma'a ne, na je masallaci, ina dawowa sai na tarar ba ta nan, ko da yake ma dai lokacin ban farga ba. So sai da irin can wajen ƙarfe 4 ma haka ni me yawwa, so sai yarinya babba sai ta zo karɓan kayan abinci haka. Sai nake ce, a to ya aka yi tun ɗazu ba a zo an karɓa ba? Me ko ka tsaya yi? Me take ita? Sai ta ce ai umman ma ba ta nan. Sai na ce ba ta nan? Sai ta ce ina ta tafi? Ta ce ta tafi gida. Sai na ce yaushe? Ta ce ɗazu bayan katon masallaci. Sai na ce to masha Allah, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Tunda dama na san kwanan zancen. So shi kenan kawai na ci gaba da gudanar da al'amura na, babu wani canji, tunda ni dai ina kyauta zaton ba wani abu ya shiga tsakanina da ita bare in ce ko mun yi wani hayaniya wanda zai sa ta yi tunanin tafiya. So amma kuma dai na riga na san cewa dama kowane lokaci hakan za ta iya faruwa. Kasantuwa dama kin san na gaya miki irin wani da aka ringa soya a baya mai kauri. To, Allah da ikonsa ana wannan yanayi kwana ɗaya, biyu, uku ne, kuma cikin ɓangaren ahali na ba wanda na gaya ga halin da ake ciki. Kuma su kuma yara na ja kunnen kowa cewa kar ku sake in ji wani magana ta wani ɓangare, yara na kenan.
Baka faɗa kowa ba ta nan ba. Yaranka kenan? Eh, to wa yake musu ɗawainiya?
Ina da babbar 'ya, 'yar yana da ke hannuna, ita ke gudanar da komai cikin ikon Allah.
Girke-girke da komai da shara da wani ɗawainiya.
Yawwa, duka wani abu dai ba wani matsala dangane da wannan abun da na san ya gagare ta, kuma ni kuma in zo in zage in yi. Kasancewa ni ma ɗin dai bakin gwargwado. Alhamdulillah.
Akwai aikace-aikace.
Yawwa, to wannan lokaci ana tafiya haka sai da aka shafi tafi wajen kwana 25 ana tafiya. Ban kira su ba, su kuma ba su kira ni ba. Ina jin sai da aka tafi 27, wannan lokaci sai ainihin ƙanin mahaifin nata sai ya kira ni. Sai ke tambaya ta ya aka ne, me yake faruwa? Sai na ce eh, ina kyauta zaton dama in sha Allahu ina sa ran zuwa gobe ko jibi zan shigo. In ya so ko me kenan, tunda maganar ba ta waya ba ce kwaji. Shikenan. So sai na kira, bayan haka sai kira yana sai ke tambaye sa wai ya aka ne, gashi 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 yau har kwana kaza amma ba mu ji wani al'amari daga gare ku ba.
Kuma daman kai baka gaya musu
Ba wanda na gaya ma. Sai ce me yake faruwa ne? Sai ce masa ai gashi gashi. Sai ce to gaskiya shi bai san da wannan magana ba. Sai ya kira ni, sai yake tambaya ta ya aka yi aka yi. Sai na ce a'a, ai gaskiya ne abin da ya sa kawai tunanin da na yi tunda ta tafi ne kuma ba wani laifi ne ba, in ƙyale ta ta huta tukuna. Wataƙila gidan ne ya mata zafi. Don haka ina tunanin ma in sha Allah gobe ko jibi zan shigo za mu je da kai. Sai ce to Allah ya kai mu. Lokacin da na sa kuma Allah ya kai mu lokacin na sa ƙafa na je can na same shi muka wuce muka je. To dama da ta tashi bayanan nata na samu labari a wannan lokacin kafin zuwan cewa an ce ga abin da nake yi. Wai lokacin da yayarta ta zo lokacin haihuwan nan, kin san na maki bayanin haihuwa. To wai ina yawan ko in haringa hararta ko a'a na ce ga yanayin abincin da nake so, ba na son kaza. Maganganu dai kala kala dai irin na ku na mata dai wanda aka yi ta Yawwa, eh, aka yi ta kwaɓa su wannan lokaci.
Irin na mata dai.
To Allah da ikonsa jin wannan sai na ce to na san kwanan zancen. Sai na ce ita yar ta ina buƙatar ta kasance a wannan wuri.
A haɗe kenan. Inda kai daman kana so duk abin da za a ga wuri ga wuri.
Yawwa, eh. To ni na fi so yawwa, eh. So wannan lokaci muka haɗu ya kasance na ce to wacce ta kawo ƙara ita ya kamata ta fara baje bayanan nata.
Gabatarwa.
So shi kenan ta fara magana.
Na hana a fitar da yaro, ba na bari a fitar da shi ko ina.
Ina za a fita da shi, ƙasar waje?
Maƙota.
Auto.
So kuma na fiye faɗa.
Eh.
Sannan kuma kowane lokaci abin da na ga dama shi zan yi. Sai ta yi shiru.
Ita in ji matarka take wannan bayani.
Eh, ita ta yi wannan bayanin. Kafin hakan ma dai shi wan ƙaunin mahaifinta shi ne ya fara maganan cewa yarinya ta zo ta gaya mana cewa baka kaza baka kaza, sai wana sai ce a'a, da ni da kai da wannan da wannan mu alƙalai ne, masu shari'a ne, mu bar ita da ta kawo ƙara ta faɗi abin da ake mata, shi ma kuma in yana da damar ya kare kansa sai ya ƙoƙarin kare kansa. Ce to fa lillahi alhamdu. Sai na fara ɗorawa, ko in ce ta fara ɗorawa, shine ta faɗo wayannan abubuwa. Sai na ƙara mata da cewa kuma bayan wannan idan na ce a tashi a ɗora girki a kan kari ba a ɗora ba, nan ma ina faɗa haka ne, eh. So kuma bayan wannan na ƙara mata lissafi, na ce to kuma bayan wannan ma kuma idan na ce a yi wanke-wanke da ya kamata, nan ma kuma in ba a yi ba ina faɗa ko?
Ka ƙara mata duk abin da kake.
Ta shiru. Na ce bayan wannan ma kuma idan har ya kasance na ce a yi ƙoƙari a haɗa yara da wuri don su tafi makaranta, nan ma in ba a yi ba ina faɗa ko? So dai na ci gaba da lissafa masa dai, ta shiru. Sai na ce to tunda baki da sauran bayani ni bari in ɗora nawa. Na ce wannan gaskiya abin da ta faɗa na cewa ba na bari a fitar da yaro gaskiya ne. Matakin farko, yaron nan dududu ko sati bai yi da haihuwa ba, kuma ga sanyi. Ina kyauta zaton a matsayina na wanda na san ya kamata bakin gwargwado ba zan bari a fitar da yaro ko da na dabba ne bare na bil'adama ba. Na ce wannan kenan. Sai mu tsallake. Na ce abin da ya shafi na dangane da maganar 'yar uwata ta da ta magana cewa ina gaya mata magana. Na ce to gashi ga ke ga yayana. Na ce wannan lokacin da aka yi wannan al'amari ke tsakanina da ke tun da muka haɗa a gidan nan ke ya ce a wurina kuma ya ce a wurina ta wani ɓangaren. Shin akwai wani bayani da ya taɓa haɗa ni da ke wanda ya wuce ina kwana ina yini?
Ka ce.
Na ce mata, ta ce gaskiya babu. Na ce bayan haka fa? Ta shiru. Sai na ce to idan har haka ne ta yaya za a iya samu maganan cewa na zo ina maki faɗa akan cewa ba na son abinci kala kaza, ba na son kala kaza? Ta ce to wa ya faɗi wannan? Sai ta fara ƙoƙarin tashi tsaye za ta yi hayaniya. Sai na ce ba wannan ce ta kawo ni ba. Tunda na fahimci inda kika dosa, kwantar da hankali ki mun gama da ɓangaren ki. Na ce to ina baba ga abin da yake faruwa, kun ji kun gani matakin farko. Don haka ala kulli halin ni a cikin al'amura na gaba ɗaya na fi so duk abin da zan yi in yi ƙoƙari in kwatanta jin tsoron Allah a cikinsa. Abubuwa ne da ke gudanuwa kamar yadda kika sani a baya, abin da ya shafi yara, yarinya ƙarama za a sace wanke-wanke. Idan an zo za a zuba abinci ba za a tsaya tunanin a'a yaro ne ya aikin nan. Ai tunanin cewa a'a an tabbatar da ya wanku sosai ko bai wanku ba. Sai a ce za a kwaɓa abinci a ciki. Ka zo za ka ci abinci ga abu kaza ka samu, yau an yi gobe an yi. Ai dole ko in kana so ka ga daidai.
Me ka taɓa samu misali za a ci abincin?
Yawwa, alhamdulillah, za ka zo ka tarar da cewa nau'in abinci na rana ya shiga na dare kamar a wanke a tukunya kenan.
Na jiya. Eh.
So bayan wannan kai la haula wala quwwata illa billah.
La alil azim. Eh.
Ƙaddara ko ganganci.
To ko da yake dai abu ne a media, amma dai a'a ita wannan baiwar Allah da ta san ko da yake dai za ta iya saurara dai a ko da a rediyo ba a kusa da mu ba, amma dai na so a ce daga ni sai ke ne.
A'a yona abu a media ai abu ne na darasi. Eh. A to sai mu fitar da ita waje ai ba matsala.
Ba komai shi kenan ta.
Ai ita ma aboki yar ai ita ma aboki aiki ce da muke zaune da ita, eh.
Na fahimta. Ya haƙuri Hajiya, ya haƙuri.
Kar ka damu kamar ka kaddara cewa ni din ce duka a nan gurin.
To, na mutuwa yi daidai. To a wannan lokaci Allah da ikonsa don na masa bayanan abubuwan da ke faruwa irin na wannan nau'in.
Haka ne. A na ji ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, so nake in ji wannan abin da kai lalle lalle akwai wani abu a ƙasa.
Akan wannan al'amarin ne ga ta nan kusa da ke da muka magana yanzu.
Eh.
So bari mu ɗora inda muka tsaya. To bayan na
A'a to ai ban ji me dan ba kai salatin. Ai kaga a cikin labari muke kace inna lillahi.
to yanzu da yiwuwar ki ɗan goge shi ko kuwa?
A'a ba zan goge ba, ai kaga dora za a yi sai ka gaya min dalilin da yasa kai wannan.
Kawai ɗora za a yi? To dalilin dai gashi nan shine na maki magana na maƙociyarki. Kin fahimce ni?
Eh, haka ne, haka ne.
So sai mu ɗora.
Wani abin ya faru ne ko
Na wannan a'a baki fahimce ni ba.
ji kai na gida?
Mu dai ɗora dai kawai.
To shi kenan masu sauraro kun sani ni da kwakule kwakule tunda dai kwakule ta kagara mu je mu je.
So shi Allah rufa asiri. To daidai wannan lokaci da na gama yin wannan bayani sannan kuma na ɗora dukkan abubuwan da ta baje.
Eh.
Na ce to ba masawa zan yi akan cewa wannan abu ba haka ba ne. An yi, ni ma kuma ga hujjata, ni duk abin da aka yi idan na ga zai ɓaci zan yi ƙoƙarin in yi gyara.
Mm. Mm.
Amma kuma tun da gashi falillahi alhamdu.
Haka.
To bari in dai ɗan dawo miki baya, afuwa.
To, ina jin ka.
In baki manta ba, a baya na fara ɗauko miki maganar ƙanin mahaifiyar matar tawa. Ya zo wurina wanda nake maki bayanin cewa ga irin abubuwan da ya faru wancan lokacin tsakanina da ita na irin so duk wasu kayayyaki da na fiffito masa da su na nuna masa na abin da ya shafi cewa wannan na kawo ne don ci gaban mu a gidanmu, amma kuma ba amfani da shi yanda ya kamata. Kuma ga kuma shawarar da mahaifiyarta ma wancan lokacin ta bayar na cewa ainihin a yi haƙuri a koma aiki da abin da ya kamata wannan na farkon da muke yi. Na ce to shikenan, babu laifi. Sai na ce gashi. Sai ce yanzu wannan da shi kuke aiki? Ce wallahi ko gidana ban isa in siya wannan abin in ce za mu yi aiki da shi ba. Na ce to ni saboda ina buƙatar in kyautata wa ahalina, iyalina don su ji daɗin rayuwarsu, in sama masu sauƙi. Ka gani dai bana ƙasa a gwiwa, duk sanda na fita na ga wani abin ci gaba zan yi ƙoƙarin in gabato da shi cikin gidana. Amma dai ka gan su ga sana na ɗauko na nuna masa.
Nan ma sai da kai nuna nuna.
Na nuna masa. Eh to ai komai yana da kyau ka ringa yin bayani don ka kuɓuta ko da a duniya ne kafin ka je wurin Ubangiji.
Haka ne. Haka.
So wannan lokaci bayan na gama masa wannan bayani sai ce ka san wance? Sai kama sunanta. Sai na ce eh na san ta. Sai ce ya kake da ita? Na ce wannan uwa na ɗauke ta. Sai ce to wallahi ba uwa ba ce.
In ji sa.
Eh.
Wace ce?
Gaskiyar magana wata dattijuwa ce haka dai kusa da mu haka.
To.
Maƙociya ce a wurin wani malami na.
Eh.
To kasantuwar yadda na ga suna tare sai zama ni ma duk wani abin da zai kasance a cikin al'amurana nakan sa ta a ciki.
Kana sa ta a ciki.
So yakan zam duk sanda ta zo ta tarar da wani abu ma kai tsaye za ta zo ta ce min wane kaza da ake yi a bar shi.
To.
Zan ce an bar shi insha Allahu. To sai ce min abin da ya sa na gaya maka cewa ba uwa ba ce saboda kaji kaji ga abin da ta je gabana, gaban matata, gaban mahaifiyar matarka take cewa ita ko da ka ce ba zaluntar ta kake yi ba, ita a kira ta za ta zo ta yi shaida. Bi ma'ana dai kar a yadda a bar matata a cikin gida, dole sai an ɗauke ta an tafi da ita.
Ta ce? In ji wannan maƙociya.
Ita wannan ɗin ba maƙociya ba ce, a can baya take haka. To shikenan da ya gaya min wannan sai da ce to masha Allah, na gode wa Allah da ka gaya min wannan sirri. Shikenan Sai ce to yanzu tunda na fahimci wannan al'amari naku, gaskiyar magana ni dai dama an turo ni ne da zumman in zo duk tsiya in tafi da ita ko kana so ko ba ka so.
Tunda kai ga yadda ka ɗauke ta.
Amma wallahi ko da tana gidan nan ba zan tafi da ita ba saboda wa'annan hujjojin naka, kuma ko a ina ne za ka tsira insha Allah. Kuma ina ƙara baka shawara kai taka tsantsan da maƙotanka. Wallahi za su haifar maka da abin da ba shi kenan ba. Na ce wannan dama ina da masaniya, wannan dai abu da ka gaya min yanzu shine ban da masaniya a kansa. Don haka ka ji da abin da yake faruwa. Sai ce to daga yau in Allah ya da a cikin wannan sha'ani naku ba wanda ya isa ya ƙara sani a ciki, tunda na fahimci abun naku in na sake nema za a kai ni a baro ni.
Akwai lauje cikin naɗi.
Sai na ce to na gode wa Allah. Bayan wannan shine wanda to sai mu ɗora kan labarin namu.
To.
To sai na kawo wannan magana sai na ce to gashi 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 bari in kira ita wannan baiwar Allah, ita ma kuma sai ta faɗi dalilinta wanda ya sa ta faɗi wannan magana. Kuma sannan shi ma wannan ƙani naki ga kuma abin da ya ce dangane da wannan yar matatawa. Shi ma na faɗa sai ta tashi sai ta fara ƙoƙarin sabori. Nan aka yi mata magana aka fitar da ita waje.
Bori wani bori?
Tana ta hayaniya bi ma'ana dai kawai irin hayaniya kin san menene masu karin magana suna cewa ita tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta.
Hargagi kenan. Eh.
To da ta wannan aka fitar da ita waje haka muka ɗora bayanan mu. Duk da aka gama zuba komai suka ce gaskiyar magana in haka ne ke baki kyauta ba. So ita kuma tana daga wajen tana jiyo abin da muke tattaunawa, duk magana da zan faɗa ita ta kasa ƙoƙarin kare kanta. Idan na gama faɗa na jiyo in ce shin haka ne akai ko ba haka ba ne? Za ta yi shiru ta kasa kare kanta.
Sai ta kasa cewa komai.
Ita kuma tana da waje, tana daga waje, ba za ki iya kare kanki ki ce ba ai kaza ba ko haka dai. Bayan mun gama da abin da za mu yi sai shi wannan ƙanin mahaifi nata sai ya ce to mu yanzu mun kasa gane wannan al'amari naku kuma ba mu san wane irin hukunci za ku ba. Sai na ce ni na san irin hukuncin da zan yi, ba biko ne ya kawo ni nan ba dan in gaya muku abin da ke faruwa da kuma abin da aka je aka gaya mun. Iya bakin gwargwado na daidai iya tsawona nake so in yi aiki da shi, ba zan yi ƙoƙarin yin ɗage ba bisa abin da Allah ya sare min da abin da nake da shi. Matakin farko kun nuna min cewa matata ta gaya muku gidana tuwo kaɗai ake ci. Ni kuma na gaya muku in ina da abu zan yi amfani da shi, in bani da shi ba zan yi ƙoƙarin in ce zan tirsasa wa kaina yin abin da Allah bai mun ba. Don haka in kun so ku ba ta dama ta koma gidan mijinta, in kuma kun so ku riƙe ta. Fata na Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Falillahi alhamdu wa salamu alaikum.
Kaddara ko ganganci.
Shikenan muka fito muka taho. Ban sake waiwaye su ba, su ma ba su waiwaye ni ba, sai daga baya sai suka sake kira na, to ya akai, ya akai? Sai na ce to ai ban san yadda zan ce ba.
Mm.
Daga baya again sai yayana ya sake kira na, to ina mafita? Sai na ce yanzu abin da tun da sun yi magana, ku je kai da wani, ku je ku same su, in sun bayar da ita falillahi alhamdu ku taho da ita, in ba su bayar ba to ku bata.
A da kenan? Mm.
Shikenan ya je suka tafi su biyu, suka je suka abun nan ɗin, suka yi magana da za a yi, sai kuma suka nuna cewa mahaifinta baya nan wannan lokacin, babu yadda za a dawo da ita.
Mm.
So kuma wannan ƙanin mahaifin nata shi ma baya nan, wanda dama shi ne ke hana ruwa gudu cikin al'amarin.
Mm.
To bayan sun dawo sun gaya min cewa ga halin da ake ciki, sai na ce to ba komai, ku zuba masu ido mu ga abin da Allah zai yi.
Har izuwa wani lokaci wannan zuba idon?
Eh, a wannan lokacin aƙalla wata ɗaya da wani abu kenan lokacin.
Mm. Duk ku kuke hidimar gida dai.
Duk to ai abu ne dama na gaya miki cewa ni ta ɓangaren wannan bani da matsala.
Mm.
Su ma kuma yara kuma kin san dama na gaya miki kasuwanci na na kusa da gida ne.
Na'am. Mm.
Duk wani abin da nake buƙata in na ga su ba za su iya ba, ni zan je in shige gaba wajen gudanar da shi yanda ya kamata. Bayan wannan kuma da na sallame su in ce kowa ya ƙoƙari ya shirin makaranta, ya zama dai wannan al'amuran lokacin sun dawo daidai saɓanin ma yanda muke wannan lokacin, tunda ni ina tunanin cewa in tana gidan ai ba sai na tsaya na sa ido akan wasu abubuwa, tunda in tana nan dole ɗawainiya za ta ɗoru na yanda zan zage dole in fita in nemo.
Mm. Mm.
In kuma saɓanin haka ne, kin ga za a samu sauƙin ɗawainiya tunda ni ma zan tsaya in rage wasu abubuwan tukuna, sannan in na sallame su na makaranta ni ma kuma in zo in ɗora inda na tsaya. To wannan shine ɗan takaitaccen al'amari dangane da wannan lokaci na wannan tafiya.
Mm.
Ina nan na zuba masu ido ban sake waiwayar su ba. So sai daga baya sai mahaifina sai ke cewa wai ni yaya al'amarin nan yake na cewa an je ba a samu sun taho da ita ba.
Mm.
Sai na ce wallahi baba ni dai da ba na so ku ji wannan al'amari. Amma gashi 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 da abin da yake faruwa, sai na gaya masa cewa gashi gashi.
Duk ka ba su labari.
Ran sai matuƙar ɓaci. Ban ma sani ba, washe gari kawai sai ya ɗauki yayana suka tafi. Suka je su ina jin biyu ne suka tafi ko su uku, da suka je aka ce baya gida, shi mahaifin nata kenan.
Mm.
Shi kuma lokacin ƙanin mahaifin nata baya nan, shi ma ya je wani gari.
To.
So ba a dai same shi ba, sai wannan ƙanin ɗayan ƙanin nasa aka kira shi suka fara magana, ya ce to ai shi yanzu ba wani hukunci da zai yanke aka, sai ya ce to yau duk duniyan nan duk inda mahaifin yarinyar nan yake sai an je an nemo shi. Aka yi masu kwatance, ya ce mu a kwatanta mana wurin, suka tafi. Suka je suka same shi suna ma fira da wani haka, bayan sun gaisa sai suka gaya masa cewa wance muka zo mu tafi da ita amma an ce ba ka nan. Sai ce ai gaskiya wance ba za ta koma ba.
Me ya ja haka ne?
Mm.
Sai ce ba za ta koma ba, ya ce ba za ta koma ba, ya ce kai maimaita har sau uku. Sai ce ka san ko ni waye kuwa? Sai ce ban san kai ko waye ba, amma duk da haka na gaya ma ba za ta koma ba saboda ban zaci wane zai min haka ba, ya ci amanata, ban taɓa tunanin zai min haka ba. Sai ce to ni ko yau na gaya maka yau sai ta koma. Ni ne mahaifin wane, tun da ka nuna min irin nau'in yanayin ɗabi'arka, to ni ma kuma ina jaddada maka yau sai ta koma.
Mm.
Don haka kama yi duk abin da za ka yi, mun juya za mu tafi. Don haka in ka so ka dawo da ita da kanka, in ka so kuma ka ƙi. Sun zo za su tafi har sun hau mota, shikenan sai shi wannan wanda suke firan sai ya kira shi yana ba shi haƙuri, don Allah don Annabi a yi haƙuri, ba haka ya kamata a yi ba.
Amma ita tana missing ɗin baka tare da ita ko yaya?
To dangane da wannan ainihin so wannan lokacin da ya ba ma waya a hannunta, sai wayar mahaifiyarta ma muke magana, ni kuma tunda wannan abin ya faru ya ƙara ɓata min rai, ban ma ya sake tunanin ma cewa in waiwaye ta ba tunda ni ba wannan maganar.
Mm. Baka ita tana wayarka?
Ai mu tsallake dai kawai mu ɗora inda muke tafiya.
A'a yo wani matsallake ai so muke mu ji cewa abubuwan sa
To dangane da abin da ya shafi ni da ita, abin da nake gaya miki wannan lokacin yauwa mun yi hannun riga.
kawai dai kowa ya kama gabansa dai kawai. Yawwa. To.
To shikenan da suka gabatar da wannan al'amari tsakanin sai ce ai ba haka ya kamata kai ba. Kamata dai tunda ya gaya maka shi mahaifinsa ne, kai ma kuma 'yarka ce kai ka haife ta, ku tsaya ku fahimci juna. Shi yaro idan ya zo ya gaya maka magana, in har kana kokwanto to ka tabbatar da cewa shi wanda aka ce ga laifinsa, ka tsaya kai alƙalanci.
To, masu sauraro lokaci mu ma zai mana alƙalanci sai dai mu haɗa shiri na gaba. Baby Nice take cewa gare ku abokanan aiki.